Haruna ɗan ƙasa mai gwari, wato supporters na dambe a ɓangaren Jamus, kuma mai gida a wajen Autan Bagaye. Masu kallo, idan kuka biyo mu za ku ji irin ta'aziyya da kuma irin halaye wanda ya kusan za mu iya yana daga cikin ɗaya daga cikin wanda ya fi sanin Autan Bagaye a rayuwa. To Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, ya ƙarin haƙuri?
Alhamdulillah, farkon na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan rana, rana ne wanda ba za mu taɓa mantawa da ita ba, na rashin wani yaro da muka yi, wani yaro mai da'a, mai biyayya a gurin duk wanda yake tare da shi, daga kan na ƙasa zuwa na sama, wadda ake kira Ali Autan Bagaye. Ba za mu manta da wannan rana ba har ranar da mu ma za mu koma ga Allah, saboda jimamin wannan rana na abin da ya faru. Da farko, Autan Bagaye yaro ne wanda ya taso ya yi bakin ƙoƙari, ya yi ma Jamus dambe daidai gwargwado, ya ba da gudunmuwa, kuma ya kare mutuncin yara na ƙasa da shi, wanda a yanzu muna jimamin wane ne zai riƙe kalifancinsa, wanda zai tausaya wa 'yan dambe, ya neman musu haƙƙinsu a duk inda wani tashin hankali ya same su, ya jajirce, ya tsaya, ya yi bakin ƙoƙari ya ga ya samu ma 'yan damben Jamawa 'yanci, har da na gefen ma da ba na Jamus ba. Dan ala haƙiƙa ina da masaniyan yaron nan bai da gefe, ko da ɗan damben Jamus ya ci amanan ɗan damben Gurmaɗa ko Kudu, in dai yana gurin zai fito ya gaya masa gaskiya, kuma ko ba za ka yadda ba dole zai gaya maka, sai dai ka ƙi yadda da abin da ya gaya maka, amma sai ya tantance maka gaskiya da rashin gaskiya.
Misali, kana ɗaya daga cikin wanda ya san Autan Bagaye sosai, wani irin kyawawan hali za ka faɗa akan Autan Bagaye?
Da farko, a hali irin na Auta, a duk mutumin da ya san Autan Bagaye, yaro ne wanda a duk lokacin da ya ga na gaba da shi, idan ya tashi gai da shi, ko da kana gaba da shi a shekaru ko yana gaba da kai a shekaru, inda ya san kai mai bashi ne, in ya zo gaishe ka sai ya duka ƙasa. Yana daga cikin tarbiyya na mutumin da ya san mai bashi. Na biyunsa, bai barin a cutar da na ƙasa da shi a gaban shi. Wannan abun ya sa ai ba shekarunsa ne ya fi wasu 'yan damben Jamawa ba, bai fi wasu shekaru ba har yanzu. Amma me da yawa mutanen da za ka ga in ba Sani ba, in ba Sanin ɗan Kanda ba, a 'yan damben mu na Jamus ban san ɗan da yaran nan suke respect ɗin shi kuma su yake musu dole bar abu su bari ba irin Auta.
To misali, a wannan shekarar za mu iya cewa ku Jamawa kun yi rashe-rashe da yawa. Kun rasa shi shugaban ƙasar 'yan dambe Mamman Ɗan Sanyin na, sannan kuka zo kuka rasa ɗan shagon Baban Gida, ga kuma shi Autan Bagaye, duka a shekara ɗaya. Ya kuka ji?
To, ka san shi dama rayuwar duniya, kullum nafsin za'iqatul maut. Dukkan mu nan muna nan muna jiran mutuwa ne. Duk wani ɗan adam, shi yasa aka ce dama munnan mutuwa munnar banza ce, dan in kai yau, gobe kanka za ka yi wa. A duk lokaci idan ka ga jarrabawa ta mutuwa, masiba ta shigo ta mutuwa, to ka yi irin yadda addini ya koya mana, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Sannan kuma Allah da ya ɗauke su ba wai dan baya son su ba ne. Lokacin da ya yi tashi su bai shawara da kowa ba. Haka in ya tashi ɗaukan bawa baya shawara da wani. Cikin ikon mulkin Allah, shi kaɗai ya iya wa mulkinsa, shi kaɗai ke yadda su. Saboda haka muna ƙara ba sauran 'yan uwanmu Jamawa, tun daga kan shugaban Jamus na ƙasa Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzo, da irin su mataimakinsa Alhaji Baba Ma'azu Hadeja, da sauran masu madafan iko na cikin wannan gida na Jamus, duk muna musu fata na alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya gafarta ma waɗanda muka rasa a cikin wannan gida namu na Jamus. Sannan ba masu ba, duk musulmi na duniya baki ɗaya muna musu addu'an Ubangiji Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah kuma kyauta ƙarshen mu in ta zo.
Abu na ƙarshe, wane kira za ka ga 'yan dambe wajen su koyi da irin halaye irin na Autan Bagaye?
Babban kiran da zan yi ga 'yan damben mu na ƙasa a yanzu, ba Jamus ba, ba Gurmaɗa ba, ba Kudu ba, duka a tara hankali guri guda, a yi amfani da al'amura na rayuwa. Na farko, Auta an yi lokacin da a garin Maraba ya siya wa 'yan dambe mutunci da yawa. Ba.
Ana manta akwai lokacin da aka wayi gari cikin dare aka ce ga wani yaro can ɗan dambe an kashe mana shi, mai suna ɗan Kankiya. A daren na Autan Bagaye suka fita suka jajirce sai da suka neman ma yaron nan yancinsa, don shi ma wannan wanda ya kisan ina da hakikatan cewa shi ma sai da aka kashe shi a daren.
Shi ma ɗan dambe ne wanda ya kisa?
Ba ɗan damba ba ne, ɗan abun nan ne, wani yaro ne dai haka da yan irin yan daban nan. Don shi ɗan Kankiyar rabo ma ya zo yi, amma kaddara ta faɗa masa, yaron ne ya kashe shi. Ba na fidda tsammanin su Auta ya suka yi bakin ƙoƙari suka fidda ma wannan yaron hakkinsa kamar yadda Allah ya nuna a fidda, in ka kashe a kashe ka, sai da shi ma wanda ya kisa shi dai bakon kiyama. To kaga irin wannan abun yana daga cikin abun da in ka taba na mutum bai bari ba, to gobe za ka ga ana kiyaye ma gefensa, saboda an san duk wanda ya ɗauki hakkin nashi shi ma ba zai bari ba. Sannan muna kira ga 'yan damba su yi koyi ga adalci, su yi koyi ga adalci. Yaro yana iya zama babba a cikin mutane na riƙe amana, kyautata hali mai kyau. So muna kira ga 'yan dambe, don Allah don Annabi, na farko a kiyaye ma shaye-shaye, a kiyaye ma a riƙe alƙawura. Me alƙawari? A duk lokacin da ka ɗau alƙawari tsakaninka da ƙungiya, ka yi ƙoƙari ka cika, ka kyautata alaƙa, tunda ka ga yanzu gashi halinsa ya ja masa. Nan gaba kaɗan muna nan muna takirin matarsa, idan Allah ya sa ta sauka lafiya, za mu ba da gudunmuwa 100% mu kyautata mu abin da Allah ya bayar don zama na amana da aka yi da shi na kyautatawa. Wallahi an yi lokacin da yaron nan a nan Maraba yana taimakawa ƙungiyar damba da kuɗinsa, zai buga dambe a yi jinga, ya ce ku ɗauna wa kuɗin na jinga na ku biya wasu na ƙasa da ni kuɗinsu, ni ina bin ku bashi. Shi kaɗai na san an yi wannan abin da shi a nan garin Maraba a yanzu.
Haka ne. To misali abu na ƙarshe, kuna da wani tunani a ganin cewa wannan yaro ya yi dambe kuma ya ba da gudunmawa a harkar dambe, ba wai ɓangaren Jamus kawai ba? Kuna da wani tunani na ga kun shawarci ƙungiyoyin dambe wajen, tunda an ce matarsa tana da juna biyu, wajen a ga an tallafa wa iyalinsa?
To Za mu yi bakin ƙoƙari. Ka san wato shi al'amarin rayuwa, a duk lokacin da aka ce mutum ko yana raye, taimaka masa niyya ne, ganin dama ne. Amma muna son duk wanda ya taimaka ma mamaci, a misali ma a ce wannan bawa ne wanda Allah ya karɓi ransa musulmi, to in ka taimaka wa bayansa ka taimaki bayanka ne. Dalili, a kwana a tashi kai ma gawa ne, bayan nan naka irin abin da kai na alkhairi shine zai bi abin da ka bari. To muna kira ga duk ƙungiyoyi, ba wai dan ba shi da shi ko kuma dan an roƙa masa a cikin wannan al'amarin rashi da aka yi ba, a'a, muna so ya zama abin koyi, saboda wannan ƙungiyoyin na dambe a kwana a tashi su ma wasu ne za su zo ba su ba ne, kamar yadda da wasu suke yau ba su ba ne. To duk abin da muke so su yi abin da na gaban ba su yi ba na alkhairi, yadda su ma annaba suka taso, Allah ya ba su iko su yi abin da ya fi nasu da suka yi na alkhairi. Don daidai gwargwado ƙungiyoyin nan ba abin da za a ce da su, suna bakin ƙoƙari. A kamar ƙungiyar Kano, Ɗan Liti yana bakin ƙoƙari, yana kyautata wa yara matasa, dan ya zama babu ya marayu a harkar dambe. To muna son duk wata ƙungiya ta ci gaba da koyi da irin waɗannan abubuwan, irin su Aminu Ƙaura Goje, duk suna bakin ƙoƙarinsu, kuma muna fatan su ci gaba da wannan ƙoƙari. Irin yanayin da shi kansa Ali Zuma yake tallafa ma yara wani lokaci a yi damban nan a samu a ce hungo, to muna jin daɗi, ba saboda komai ba, yau gare ka ne gobe ga wani. Ɓamɓarewa ba za a ce masa komai ba game da harkan tallafa wa 'yan dambe da shi ma yana bakin ƙoƙarinsa a nan. To amma ka san shi al'amarin rayuwa, a duk yadda za ka yi ba za ka yi kamar wani ba. To muna fatan kamar yadda aka sa wa Mamman Ajo a nan garin, dama shi irin wannan ya riga ya saba ɓamɓarewa, ya yi ma Mamman yana raye, ya yi mai baya raye. Ko ɗan shago a yau idan da an ce yana da wasu iyalai, insha Allah na san za a mai ajo a nan garin a tura musu. Tun da Allah ya sa babu shi, wannan yana da shi, za a taimaka a bashi. Kuma wannan ba mun yi ne akan wai a Autan Baga kawai ba, a'a, duk wani mutum da ka sani inda ɗan damba ne ana tafiyan nan tare da su, in Allah ya kawo ƙarshen sa za a yi bakin ƙoƙari abin da Allah ya huwace a ɗauka a danka masa. Wannan shine zaman tare na amana.
To mun gode Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai bareji, kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa.